Daga birnin Dukku, to shine birnin Dukku, bai san sunan garin naku, bai san kirarinsa ba, daga jihar Katsina kuma cikin garin Katsina. To Allah yadda ya kawo mana su lafiya ya maida su lafiya. Ina Malam Aminu mai yin waya, kai ne? Barakallahu. Yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya maida ku lafiya, Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara jan gora, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Salati ga annabi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To Allah ya tsare hanya, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, madalla, amin. To kafin nan, kafin mu fara karatu jama'a, ina takardun da na baka? Ne cikin nan? To a fito da su. Kafin mu fara karatu, da farko ina mana albishir da babban ci gaba da ya same mu, da babban buɗi da Allah ya kawo mana. Maraba da shigowa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, marhaba. A Malam Ɗahir, Malam Bashir, Malam Awal, ina Malam Muhammad dan Agundi bai zo ba ko? To, jama'ar musulmi Muhammadawa, wannan tawaga da ake gani a ƙarƙashin jagorancin Malam Alhaji Shehu da ƙannansa Alhajin Zaria Malam Abubakar da kuma yayansa, ban gan shi ba amma dai duk sarkin samarin Ƙadiriya, da kuma Alhaji Baba sarkin himma Kadawa. To wata babban nasara Allah ya daɗa kawowa a cikin wannan tafiya ta Shehu Abdulkadir. Ɗan uwansu da ya rasu, su Alhaji Shehu, sai suka ga su masa gata, maimakon ɗan abin da ya bari a rabi shi, sai aka ware wani abu a ciki. Ga sarkin samari maraba, ga Alhaji Aminu nan shi ma, lale lale. To sai suka yi wani abu wanda muke son a dinga koyi da irin wannan ƙoƙari. A gadon suka yi hubusi, da akwai wani abu da ya bari na hubusi, sai suka fitar da wannan abu. An ce asalinsa gida ne ya bari hubusi, to sai suka sai da gidan, sai aka ji aka gina masallacin juma'a ainihin mahaifarsa, ita ce garin Gano, da kuɗin hubusin. To yau shine suka zo kuma masallacin da aka gina wannan katafaren masallaci, kuma a kan titi, ga rahaba babba, ginin zamani da tile da interlock, komai ya ji. To wannan masallacin shi aka zo a danka wa Ashabul Kahfi warraqi. To ban san ba waye zai hannanta mun alai shi, kai ne zaka yi min kyautar ko shi ne? Kai ne sarki ne zai yi? To shikenan, an bani na karɓa kuma. Yanzu abin da ne ya rabu ta kabbalan nan, abin da muke faɗa, za a ayyana limami na masallacin da na'ibi na masallacin da ladani na masallacin, kuma insha Allah rana ita yau za mu gaba ɗaya za mu ɗango mu tafi gano don a buɗe shi a fara sallah a ciki. Kuma ma kafin nan karatun Laraba insha Allah a can za mu yi shi. Ina ba da gayya jafala karatun yamma da muke, amin ya rabbi, a can za mu yi shi Laraba mai zuwa insha Allah ta'ala. To yanzu abin da za mu yi shine a gurguje, tun daga uzuran lokaci ya ja, za mu gabatar da limamin wannan masallaci mai albarka shine to haka ne, da kuma ɓangaren abin da ya shafi gudanar da harkar ɗariƙar Ƙadiriya a masallacin, za a naɗa muƙaddamai da za su dinga harkar Abin da ya shafi zikiran Ƙadiriya, akwai muƙaddami na ɗaya, akwai na biyu, to su ma duk za a gabatar da su yanzu kana mu fara karatu. Allahumma kama an'amta alaina fazid. To ina limamin masallaci? Shine Malam Awwalu Gano, gashi. To a naɗa mai, zo zo. A naɗa, naɗa, naɗa. Kawai, kawai. Dogo aka samu. Insha Allah. Ka iya? Ko bismillah, mai. Ajela, ajela, ajela. Ga abaya a sa masa. Alhamdulillah, Allah ya riƙa masa. Shine sabon limami wanda Allah ya naɗawa limanci wannan masallacin Juma'a na Ƙadiriya na Ashabul Kahfi Gano, insha Allah ta'ala. Bismillah. Sai na'ibinsa, ina yake? Ina kayan na'ibin suke? Ya warware hular sai gajarta, a cire sama, a yau a buɗe ta. Allah ya riƙa, masha Allah. Sewa. To ina muƙaddami? Ina muƙaddamin mu na Jami'u Sheikh Abdul Qadir? Sai Malam Alhaji Abubakar Atiku na Alhaji na Jami'u. Taqabbal Allah, taqabbal Allah, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa. Amin, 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 amin. To, muƙaddami na biyu Na masallacin Jami'u Sheikh Abdulkadir Zawiyatu Ashabul Kahfi Jami'u. Ina ladan? Ina ladan? Ina ladani? Bai zo ba ladani? Ko kai ne? Tsaya, kaga, tsaya, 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 dawo. An gama naɗin sai a ɗan tsaya a yi ta hani'a. Allah ya tabbata, alhamdulillah. Allah ya riƙa musu, Allah ya riƙa musu. Ran Laraba insha Allah, ran Laraba insha Allah za mu bayyana a can mu karatu a matakin mu buɗe shi da riwaya. Kana ran Juma'a kuma a fara sallah ta Juma'a cikinsa. Kuma na tura yau, alhamdulillah, an je an sanar da mai martaba sarkin Kano, an gabatar da takarda ta neman izini, kuma za a buɗe a ƙarƙashin izinin masarautar Kano insha Allah ta'ala. To jama'a, kamar da na ce dama kun san muna cikin karatu dare yayi, kuma na yi alƙawarin za a ɗora. To yanzu na son mu ɗora ɗin. Da na ce mu ƙyale Juma'a, amma sai na ga ya kamata mu ɗora. In ya so, in ma da buƙatar a can ɗin mu daɗa ɗorawa a gano, sai mu ƙara ɗora. A gurguje, ujaddidu albasmala wa aqulu bismillah, wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsan waqtada bihi ila yawmiddin. Jama'a, raguwar maganganun da suka rage waɗanda ya kamata a ce an tauna su, an yi bayanin su, faɗin mai faɗa wai wannan baiti na Iraki ko baituka guda biyu na Iraki na nasabta su ga mahaifina. To a nan ne karatun, amma dai ni ban san a bakina ya fito cewa malam ne ya yi su ba. Abin da na san ya fito a bakina shine malam yana yawan jan su, haka na ce. Amma don a ci zarafi sai aka ce na ce malam ne ya yi su, na nasabta wa malam. Waɗannan baituka guda biyu ko ni wasu kayan gabas ne, ko daga baccin na tashi sai in yi su. Kuma shi da kansa shahidi ne, ya taɓa dawawilu na malam, dubban baituka ne da malam sai an masa kalan baiti biyu. Malam yana da dawawilu dubbai. Ta saka a dinga tsoron Allah a magana. Maganar hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda na kawo muku na batun wa fi daril hadisi latifu ma'anan ila maghana lahu asbu wa awi La'alli an anala bi hurri wajhi makanan massahu qadamun Nawawi. Na ce hurru harru saboda akwai ɗan iskali, kamar da na faɗa ba shi da tahqiqi na ilimin larabci, don cewa ya bi harri wajhi, ba a cewa harrul wajhi, hurrul wajhi ake cewa, bi hurri wajhi. Duk da dai na ce na daina gyara, sai dai in faɗi aji a nema wun wanda suka sani suka isa. To waɗannan su ne baitukan. Wa fi daril hadisi latifu ma'anan ila maghnan lahu asbu wa awi, la'alli an anala bi hurri wajhi makanan massahu qadamun Nawawi. Ban ce na malam ba ne, kuma bala yana da baituka da a jazalarsu waɗannan wasa ne. Kuma baran ƙari shi ma malam shi yayi kasida a namaɗin da Afirka wani mahaluki bai taɓa yin kasida a namaɗin ba. Jami'atul Azhar ta ba malam turumbila ta shaidar jinjina. Tana nan za ku wani hoton malam mai igal da abin nan turumbila a hannunsa ya buɗe taka. Ƙahira Azhar ce ta bashi ta. Sadda ya a'ala salamin li a'alar rusuli ilaman wa akramir rusuli a'laman wa islaman. Wannan baitika da yayi su ba ɗugu tun daga baitin farko har na ƙarshe. A Afirka dai ba mu sani ba, in akwai shi to bai fito ba, ba a san shi ba. Wanda na san mashahurin wanda ya shahara da nasji ba da wato harafi ba, ba da harafi mai ɗigo ba, Imam Ali yakan yi haka. Yana da huɗuba da ya yi ta a kan mimbari mara ɗigo. Yana da huɗuba da ya duk harafin cikinta ba mai ɗigo ko ɗaya, daga fara huɗuba har ya gama. Yana da huɗuba da ya ta duk harafin cikinta mai ɗigo ne, babu ɗaya mara ɗigo har ya gama. Imamu Ali karramallahu wajhahu. Ai shi ne je magana ba a wannan munasabar ba ce suka bashi wannan takarimin. To saka dai a taƙaice wanda bai da abu yake aro ko ya runtu. Ma shi malam walillahi alhamdu game da duk abin da mumayyizatu waɗanda malami baya ƙasaita zan malami sai ya haɗa su duk Allah ya masa. A kowane fanni Allah ya bashi gwargwado. A gun nazmi, a gun nasri, a gun rubuce-rubuce a fununu da adabu da abin da ya shafi na ibda'atu. Malam ya ɗauko mawdu'ai da kafin sa ba wanda ya taɓa magana kansu, ya yi rubutu kai. Kafin sa wani bai taɓa rubutu akan wannan matsalar ba, yana da su ibda'at kamar da yake da mu'assasat da mafi yawa sai ba su ake samar musu, amma shi duk abin da ka gani shi ya bar abinsa. Babu wani abu a kowane gefe da ma'ahidu da masajidu duka shi ya assasa abinsa, walillahi alhamdu. Baya ga ya ƙara da cewa da'iya ne in ɓangaren yawon wa'azi ka ɗauka ya yi musharaka da kai a ciki, kuma ya je gurin da baka je ba wataƙila ba za ka ba, kuma ya assasa mu'assasatu ya bari ba bayan baransa aka assasa ba, kuma ya rubuce-rubuce a fannin da aka san shi shine sufanci da fununin da ma ba nasa ba. Ya yi musharaka da malaman fiqhu a gurin fiqhu, ya yi musharaka da malaman larabci gurin rubuce-rubuce kan nahu, ya yi musharaka da malaman adab kan rubuce-rubuce kan ilimin adab, irin su hayya hal ila wasaya la tarkanan, ilimin adab ne tsagwaro kowane fanni. Malam ya samu tarika da turasi wanda yake ganiyan yastahiqqu dhikra. Alhamdulillah, ba buƙatar waɗannan baitukan guda biyu. Wannan kenan. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, saboda ne zama ƙarya? Wai ai Abdullahi bin Mas'ud ya rasu kafin Muawiya ya zama sarki. To a nan abin da nake cewa, shi wannan hadisi dai In ya zama ƙarya da farko ba ni ne ƙaryar ba, malaman hadisi ne suka rawaito. A sahun farko Ibn Hibbana, kuma da isnadi sahihi, shine hadisi na 177 a juz'i na 1 shafi 201, wanda ya maimaitu hadisi na 283, amma daga Ibn Ujara, ya kuma maimaitu a na 14 juz'i na 14 shafi na 71 da biyu afwan. To amma lafazin farkon da na biyu su ne na Ibn Mas'ud, na farko da na uku. Lafazin wato lafazi na biyu na Ka'ab ibn Ujara ne daga Ata'u dan Yasar, qala ya ce sami ibn Mas'ud wa huwa yaqul, na ji Ibn Mas'ud yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sayakunu umara'u min ba'di yaquluna ma la yaf'alu. Za a yi wasu umara, umara a kula da lafazin, al-umara ba'di a bayana muna cewa sarakuna. To yaquluna ma la yaf'alun, za su dinga faɗar abin da ba sa aikatawa, wa yaf'aluna ma la yu'marun, za su dinga aikata abin da Allah bai sa su ba. Faman jahadahum, annabi ya ce da Ibn Mas'ud wanda ya yaƙe su biyadihi da hannunsa fa huwa mu'minun, shi mumini ne. Wa man jahadahum bi lisani, wanda ya yaƙe su da harshensa fa huwa mu'minun, shi ma mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun, wanda ma ya ƙi su a ransa mumini ne. Ƙin su a rai imani ne, faɗa da su da hannu imani ne, faɗa da su da harshe imani ne, in ji manzo Allah. Wala imana ba'da, wanda bai faɗa da su a harshe ba, bai faɗa da hannu ba, bai da harshe ba, bai da zuci ba, ba mumini ba ne. Mu'awiya ibn Ishaq ya ce Ata'u haddathanihi Ata'un thumma staktamani. Ata'u ya zantar da ni wannan hadisi, sannan ya ce in kame bakina, bai bani izinin in je in ta faɗar wannan magana ba, kar ta jawo, sai dai a yi da zuci saboda abin ya fice iko. A to ga hadisin Masruku cewa shi da za a kashe shi ya hana munkarin zai kashe, zai je ya barar da gumakan. Ma ya ce ba za a kashe ni ba, azaba za a ɗanɗana min da sai an fitince ni, ma'ana sai ya yi itirafi ya bauta musu, inda zai je kifar da jirgin. To kaga sadaka Abdullahi bin Mas'ud ya ce ban faɗa maka fa dan ka je ka jefa kanka a masifa ba. Yaƙin iri uku ne, ko da hannu, ko da harshe, ko da zuci. To ma istaktamani an uhaddisa bihi ma asha Muawiya, haka Ibn Hibban ya rawaito shi. Muddin Muawiya na rayu kul. Ata'u ya ce fa inna sami'tu al-hadisa minhu, da na ji wannan hadisi gun Ibn Mas'ud, in dalaqtu ila Abdullah ibn Umar fa akhbartuhu, sai na tafi gun Abdullah Ibn Umar na bashi labari ga abin da na ji gun Ibn Mas'ud. Fa qala ya ce anta sami'ta ibn Mas'ud yaqulu hadha, da kunnanka kaji ba labari aka baka ba yana faɗar wannan. Qala Ata'u ya ce qultu huwa maridun fama yamna'uka an ta'udahu. Gidigar ke maimakon ya ce gunsa na ji ko ba gun, ko ya kama rantsa-rantsa ya ce wannan abu mai sauƙi, ba shi ma da lafiya, me zai hana mu je ka duba shi, ma'ana ka ji daga bakinsa, iyakar gidigar kenan. Wasu alahu an shakawa shi kenan suka ji ya duba shi. Sun masu alahu an hadisi ya ce ga wannan ya ce min ka ji annabi ya ce kaza. To ji da kyau. Qala ya ce fa kharaja Ibn Umar wa huwa yuqallibu kaffahu. Ibn Umar muka fito da shi yana haka, yana buga hannu, an gaya masa amma kar fa a bari. To kaji waɗannan duk su ne abokan sirrin annabi. Abun su za a san haƙiƙa, abun su za a ruwaici ne matsayin ma'aikin Allah. Dan gashi ta Ibn Umar bin sani ba, abun tabi'i ya ji, ya tafi ya je sanar da shi. Yanzu irin su Abdullahi, irin su Ummu Salama, abokan sirrin annabi zaka ga su sai na Umar ma duk su suke zuwa. Duk kusancin su na da annabi irin wannan maganganun baya gaya musu. Sai dai a tafi gun su Huzaifa, a tafi gun suna na Ummu Salama. Gashi yau an togo Abdullahi bin Mas'ud yana cewa ga hadisi ya faɗa kar a bari wane ji, kenan kan wannan hadisin yake, shi kuma wannan ya sani.
Amma ne kadin lamuran kana mafulan ya zama na yayi ƙarfin da ba zai yiwu a yaƙi shi da hannu ba a lokacin. To gashi khilafar gaba ɗayan ta yadda aka yaya Ibn Mas'ud a ji wannan. Wa huwa yaqulu ma kana ibn ummi abdin yakdhibu ala rasulillah. Ibn ummi abdin ba zai taɓa yi wa annabi ƙarya ba, ma'ana tabbas tun da ya ce annabi ya faɗa ya faɗa. To ka ce ƙarya ne, shi kuma ga Ibn Umar a riwaya sahiha yana cewa gaskiya ne. To batun wannan ya mutu kafin wannan ya zama, abinda nake cewa shi mushkilar ya zama da larabci kake fahimta baka fahimtar mustalahi kenan. Da abin da ake cewa idraki saqibi, ai sai ka kalli lafazin me aka ce sayakunu, ko sayakunu ba'adi umara'u, sayakunu umara'u min ba'adi. Umara'u aka ce, ba muluku aka ce ba. Shi kuma a lokacin amir ne, ba umara'u jamu amir ba ne. Zamanin Ibn Mas'ud ai amir ne. Kaga magana da ba ta da muluku aka ce sai zama ba shi ba ne, saboda lokacin bai zama malik ba. Amma sai annabi ya ce umara, isharatun ila maza al-amir. Yaushe ya zama amir? Zamanin khilafar Sayyidina Umar. Tun Sayyidina Umar ya zama amir, tsakanin rasuwar Sayyidina Ibn Mas'ud da imarar sarkin Sham shekara 17 ce. Sun rayu shekara 17 yana zuba wannan mulkin a diyaru Shami da mawara an-nahari, har cikin Qubrus, har Rum, duk a ƙarƙashin Muawiya suke. Ma'ana sarautar ana izinarta 1/3 na kashin daular ilamar ai kawai cika samai akai, musamman zamanin Sayyidina Usman. A zamanin Sayyidina Usman ma a haƙiƙa shine halifa, a haƙiƙar magana. In ka koma kai mutabar ahdas din zaka shine yake gudanar da gwamnatin. In laifi aka yi, in wani abu ne za a yi, shine di yake. Kuma wasu Marwanu shi ya sa su suka dinga wannan ayyukan a cikin sakatariyar musulunci. Saboda sai na Usman Allah yarda da shi, yana da sanyin hali, yana da subanci mai zafi, baya daga kai kalli komai. Al'amarin da ya sa ma har da za a kashe shi ko tashi bai ba, har aka daba mar wuka. Da haka kawai cirwar suna ne zuwa suna. To wannan kenan. Da haka da an kula da lafazin hadisin ba za ka ce ƙarya ba ne, kuma ƙaryata nususu da irin wannan hanyar musiba ce, Allah ka yayi. Wannan kenan. Irin wannan rashin kula da ma'anar lafazi shi ya jawo masa Musa maganar Abu Zinadi da nai, har yake cewa a jero masa asamidu. To jama'a, game da maganar Abu Zinadi, kamar da na faɗa muku, Zahabi ne ya kawo ta cikin Siyaru a Alamin Nubala'i na 7 shafi 103 daga Ibnul Qasim, isnadi sahihi. Qala ya ce sa'altu Malikan, kuma ta zo ma a cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir. Sa'altu Malikan an hadith alladhi ja'a inna Allaha khalaqa Adama ala surati. Na tambayi imami kan wannan hadisi da yake cewa Allah halicci Adamu kan kamanninsa. Wani hadisi alladhi ja'a, da hadisin da ya ce inna Allaha yakashifu an saqihi, Allah zai buɗe ƙaurinsa, wa annahu yudkhiluhu fi jahannama, Allah zai sa ƙaurin a cikin jahannama, hatta yukhrija man arada, ya fidda wanda duk ya ga dama da ƙaurin. Fa ankar zalika Malikun inkaran shadidan, imami ya musa wannan magana musawa mai tsanani. Wana ha an yi haddisa biha ahadun, ya ce kar a kuma zantar da wani da wannan hadisi ko waɗannan hadisai. Faƙila lahu, aka ce masa inna nasa min ahli ilmi yatahaddathuna biha, akwai daga malamai waɗanda suke zantar da waɗannan hadisai. Faƙala ce man huwa, waye a malaman? Kila aka ce Ibnu Ajlan an Abi Zinadi. Ibnu Ajlan shi yake ruwaitar ta daga Abu Zinad. Sai imami ya ce qala lam yakun Ibnu Ajlana ya arifu hadhihi al-ashya. Ibnu Ajlana bai san waɗannan Wato al'amura ba, mana ba malami ba ne za a dogara da shi. Walam yakun aliman, ya sarraha ma qarara, ya ce Ibn Ajlan ba malami ba ne. Fa zakaru Abu Zinad, suka ce to shi ma Abu Zinad din yana zantar da ita. Fa qala, sai imam ya ce lam yazal amilan li haula'i hatta mata. Ai shi bai gushe ba, nasa taban bai ce ba malami ba ne, Abu Zinad malami, amma matsalar ya ce ai na tare da waɗannan har ya mutu. To a nan ga abubuwan da ya kamata a kula da su a hikayar. Da farko dai ni na faɗi wa ya ruwaito ta ko na kuɓuta daga tuhumar ƙarya ga annabi, saɓanin shi a zamansa freedom akwai hadisan da duk a maganganun da ya bai kawo ba. Misali ya ce annabi ya ce da ruwaiwai za su koma tawadu, itatuwa su koma alƙalami, ai ta rubuta manaqibu na sayyidina Abubakar da ba za a gama ba, na sayyidina Umaru da ba za a gama ba. Aka ce sayyidina Abubakar fa ya ce to ai shi kuma hasana ce kwa ɗaya tal daga hasanatu na sayyidina Abubakar. Kaga bai yi maganar wannan hadisin ba, ko ba ka ba? Ai ta nake dai ƙarya ga annabi ita hukuncin ta an san kafirci ne ko ridda ne, domin ya ci falle tabawwa maqadahu. In dai baka ce ga inda ka ganta ba ta zama da kenan kai ka kirkire ta. To ni dai na ce ga inda na ga maganar, kuma alhamdulillah bai ce babu ita ba. Kun ga abu na farko kenan da za mu gode Allah akai, ba mu taɓa faɗar maganar da aka ce ka kirkira wa annabi. Hatta ta sayyidina Umar da ya kawo ta magana ba da takarda, kai za a fara ba takarda, ya ce a duba Fawakihud Dawani. Fawakihud Dawani ya karanta shi ba sai mun duba ba, abin da ya faɗa daban, amma kaddar hadisi ne wanda ya faɗa freedom daban, lafazan ba su ɗaya ba. Kaga ana neman sa da wancan har yanzu. Uhudar sa tana, uhudar hadisin tana kansa, ko man kaza ba ta hau kansa. Dole ya faɗi wa ina ya ga wannan lafazin yadda ya kawo freedom. An yi kaza, an yi kaza, kaddar ma na Fawakid da wani nan Bukhari da Muslim sun ruwaice shi, wannan shi ma tatsuniya ne. Yadda ake neman sa da ya fito da hadisin cikin freedom da ya je ya jawo jama'a ya ce annabi ne ya ce, haka ake neman Nafrawi shi ma ya kawo wancan, dukkan su ɗaya ne a gaba ga gaskiya. Ba wanda aka ba damar ya kirkira wa annabi hadisi, haramun ne. Allah ya sa an fahimci wannan. Saboda haka ka gani da farko ina gode Allah, duk abin da na faɗa ko an ce ƙarya ne ba a ce kai kai ƙaryar ba, a inda na faɗa dai akwai shi, in ma ƙarya ce za ta koma kan wancan ne, babu ruwana ne. Mun ga abin godiyar Allah ne wannan, ba gu ɗaya in ya ce ƙarya ne ƙarya ne, ba ce kai kai ƙaryar, sai dai ce abin bai inganta ba ko abin kaza kaza, amma dai yadda na ce akwai, ba yadda wani ya je ta yi ba ya ce annabi ya ce, annabi ya ce, duk babu. Wanda ya ci Hindu ma za ta shiga aljanna dan albarkacin hantar Jarmai Hamza, kaga bai faɗi na aka ruwaito bai ka isnadi. To wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, idan da yana da dukka a cikin mustalahu na malaman asari, da ya san wata ka'idar su da take cewa arrawil mubtadi'u qad yatasahaluna fi riwayati anhu sharda alla yakuna al-murwa mu'ayyidan li bid'atir rawi. Dukkan malaman hadisi sun faɗi wannan. Rawi ko da ɗan bid'a ne tsokakke, amma in siƙa ne yardaji, akan kau da kai a ruwaici hadisinsa saboda siƙarsa, amma da sharaɗi ya zama abin da ya ruwaito ba ƙarfafar bid'ar da yake kai. To sukan yi tasahuli. To irin wannan tasahulin duk ne su soki rawi, su karɓa hadisinsa, su ce kuma kar a karɓa hadisinsa, ma'ana abin da ya shafi bid'arsa. Ai kamar da bayani zai zo a gaba, na yi ishara da haka a zance na, shine bai fahimta ba. Nake cewa wannan magana ta Imamu Maliku tana ishara zuwa ga maganar da nake faɗa muku kullum, da nasbi da tajsimi a shimfiɗa ɗaya aka haife su, a moli ɗaya aka sa su aka zare.
Ai kaga imami bai bata lokaci ba, kawai sai ishara da waɗanda su suka assasa abin, ya ce to ai yaron wanda suka assasa aqidan dan me abin mamaki dan ya zantar da Allah jiki ne, yaron masu bautar gumaka ne a ɗakin Allah suke bauta wa gumaka. An fahimci karatu, a duba za a ji na faɗi wannan, nace na ishara ga wannan maganar kenan bid'ar Abu Zinadi tajsimi. To ba yadda za a karɓa hadisin Abu Zinadi a jisimi wannan Imam Maliku ya soke, amma a iya tasahuli a karɓa hadisin sa tasahulan, amma a abin da ba a ƙarfafa bid'arsa. Ban jin ko akwai hadisin sa ɗaya da yake ƙarfafar wannan bid'ar ta tajsimi a Muwatta. Kaga da mutum ya san wannan ka'idar, da wannan bambamin da ya haddace a jamai a jamai, saboda abu ne wanda ana tafiyar ta ne, ba dole a tsaya ko wani abu a ce sai an tsefi. Sai dai yanzu da an gane da gwarin gusarau ne ake zance, to sai a dinga yi a hankali ana fahimtar da mutum daki daki, kar ai gabas ya banɗa yamma. Abu na uku, manhajin Imamu Maliku a talifi manhaji ne wanda qattabannahu ala uslubil madd wal jazr. Waɗannan shekaru yana yin ta, ba a lokaci kankani ta ba, ya ce ɗebi shekaru yana ta yadda ya ƙara wasu hadisan da da babu, ya cire mafi yawa. An ittifaqi ya cire sama da hadisi 7,000 a ciki. Ya cire daga ciki, da tana da yawa, shine jazri din ayi a rage abu, ya kuma maddi, ya ƙara wasu, kuma ya bar hadisu na ruwatun da ya soki ruwatu din, ya soki masu ruwaya, kama hadisin qabalu ya soki rawin, kuma hadisin yana cikin ta, kana nasu yumaruna na Ibnu Abil Mukhairiki, amma an san ya soke shi daga baya, kowa ya san wannan. Ya ce garrani min Abdul Karimi buka'uhu fil masjid, kuma hadisin na nan tare na cewa rudarsa ya karɓi hadisin sa, amma cikin ko Allah kan ya cire hadisin kuma Allah ya karɓe shi. Wa ya ga maka na Abu Zinadi ba irin wannan ba ne? Akwai hadisi na wanda duk an haɗu ya soke shi daga baya, amma kuma yana cikin littafin hadisi. To haka duk irin waɗannan tafasilin ya kamata mutum ya san su kafin ne bambamin neman shura. Ka san neman shura masifa ne. Wallahi ina zaton ko ni da tsaya ne dinga irin wannan dan a san wataƙila ko maƙotan gidana ba za su san ni ba. Ni kaina ban san yadda aka yi ba, rayuwa ce Allah ya kunta wa mutum daga nan zuwa can. To kai abinka dan Allah, kana nan kane, kana nan kane, sai Allah inda duk ya nufi ya kai ka sai ya kai ka kama wuce gu. Ba da wannan har gidan ba ne, ba da haka ake ba, ba da haka ake ba. Kuma wallahi duk mai zaton mutuncin wani zai ɗaga shi yayi kuskure a tunani. Allah ya mana magani. Mu koma magana Aliyu Ƙari a Shafa. Yace abin da na faɗa wanda yana cikin juz'i biyu kamar da na faɗa, shafi na 552. Ina gode Allah bai ce ba wannan lafazin ba, ma'ana dai ni ba na ƙarya sai a yi na rage, amma dai abin da na faɗa akwai ko wanda shi yanzu ina dan zan tace sadda zan je mai na tace maganganun da ya faɗa waɗanda ni a yaƙini na san babu su. Ƙwarai ko babu su, bai sai kawo su ba. Gwamnatin da ya ce min in je in karatu, to idan na je ɗin dole biya min. Babu su. Na tashi abubba suna nan da yawa waɗanda babu su, ko ba zai iya kawo su. To amma ni me ya ce na yi? Ya ce na rage ban ƙarasa ba lafazin da na karanta. Amma Mu'awiyatu wa atba'u fa yajuzu nisbatuhum ila al-khata'i wal baghi wal khuruji wal fasadi. Da Mu'awiya da mabiyan Mu'awiya, in ji ƙari, ya juzu ya halatta a danganta su zuwa ga kuskure, ya halatta a danganta su zuwa ga zalunci, ya halatta a danganta su zuwa ga alkhuruja tawaye, ya halatta a danganta su zuwa ga alfasadi, ila alkhuruji wal fasadi, zuwa ga barna, a ce musu mabarnata ne, a ce musu ƴan tawaye ne, A iya ce musu azzalimai ne, a iya ce musu masu kuskure ne, ya ce biyar. To shi abin da yake cewa baka ƙarasa ba, ya ce wa amma la'anuhum fala yajuzu aslan, amma tsine musu bai halatta ba a asali. Haka ne, ban ƙarasa ba, sai dai barka ji me yasa ban ƙarasa ba. Ni ba zan iya faɗan wannan lafazi ba ko da mutum ko da malami dubu za su faɗe shi, domin ko ya zo a hadisi ya inganta annabi ya la'ance su. To kenan annabi ya aikata haram, kuma bai sai ka tauna hadisin da na baka, ai na faɗa ma da marji'in hadisin na sayyidina al-Hasan, kuma yana da hanyoyi da yawa, takaitawa ne saboda na san za mu gaurai a rubutu, musamman tun da zai raqa'ul asawabi, za mu gaurai a raqa'u, eh za mu yi masa tamziqul aswabi mu kuma. To dama ina wani ina wuya a yagar babban tsumma, tun daga an ce za a yi faci, ai ka san rubabbe ne, wai zai wa tsumma faci, yi masa faci mu keta shi. Eh, da kansa ya faɗa. Shi yasa nace da ni ne shi sai in ce siyo sabon yadi, ba zan ce faci ga rubabban yadi ba. Wannan kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya la'ance su, kuma mun san ba zai ba da umarni ba. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mu ba mu da ja, in ya faɗa magana ta ƙare. Shi ya ce alqa'idu warrakibu was-sa'iqu mal'ununa, a wata riwaya la'ana Allahu sa'iqa wal qa'ida warrakibu, hadisi ya inganta, magana ta ƙare. Da haka yanzu ya zan saurari Ali Qari, na ɗauke shi yayin da ya faɗi gaskiya, yayin da ya batta da bashi, sai ya faɗi hujjarsa ta ba za a yi ba ga hadisai daga annabi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kuma sannan har yau an sani sarai ya faɗa Abdullahi Ibn Umar, uktub fa wallahi la yakhruju min fi illa al-haq. A wata riwayar min fihi ya nuna bakin ka rubuta. Wasu sun ce ai kana fushi ka faɗa abin da baka nufi faɗarsa ba, a fushi kake. In kai fushi ma rubuta, ya ce a duk yanayin da ne magana ka rubuta ta, ba na faɗar abin da ba gaskiya ba a kowane yanayi. To mu muna kan wannan. Yawwa, in mun zauna zai ga mana me hujjar ta shi Ali al-Qari cewa ba za a la'ance su ba, bayan hadisi ya la'ance su. Annabi za a bari abu Ali al-Qari ko Ali al-Qari za a bari abu annabi? Ta wannan shi ne. A kuma ina gaya masa tunda magana ce ta na bari ban karasa ba, shi ma ai ya daɗa bari bai karasa ba. Da ya je la yajuzu la'anuhum fa la yajuzu aslan, ai bai karasa faɗin sa ba da ya ce bi khilafi wa bi khilafi Yazida wa Ibn Ziyad, bi khilafi Yazida wa Ibn Ziyad wa amsalihima. Amma banda ya ce sabanin Yazid da Ibn Ziyad da ire-iren su. Fa inna ba'd al-ulama jawaza la'anahum, shashin malamai sun halatta shukran a iya la'anta su. Bal Imam Ahmad ibn Hanbal qad qala bi kufr Yazid. Ahmad dan Hanbal ma ya ce al-Imam Ahmad ya kafirta ma ya ce Yazid kafiri ne. Haka ga kamata kai ma ka karasa. Wannan kenan. A sai lafazin ne wanda duk dai yana nuna irin tsafta harshen sa a da'i. Wai na ce Bukhari bai ambaci falalan na Khadija ba a littafi gaba ɗaya. Hasbunallahu wa kafa. A koma aji. Eh, aji cewa ne a Kitabul Manaqib bai kawo ta ba. Ban ce a littafin Bukhari gaba ɗaya, gaba ɗayan Bukhari. A Kitabul Manaqib da ya lissafo ya babin masu manaqib bai faɗe ta ba a ciki. Ni abin da na ce kenan. In akwai ta a Kitabul Manaqib na yi ƙarya sai ka faɗa. In babu ita ka mun ƙarya. Ni ban ce a littafin ba. Cani a Kitabul Manaqib babu ita, in akwai ta ka faɗa. Ni abin da na ce kenan. Da yana magana falalar ɗaurin auren ta ga ai ba ni ba a nan nake neman sa ba, a Kitabul Manaqib inda ya lissafi manaqib wani manaqib nan nace ka kawo.
Wannan hadisi na Riyadun Nadara da yake faɗa, irin mushkilar duk lafazi da kuskure. Riyadun Nadara in jiwa sai a tambayi malamai su yi bayani. Ba a cewa Riyadun Nadara, ba haka sunan yake ba. Gyara sunan, in ka gyara sunan sai ka zo mu tattauna da kai kan ka fara sanin sunan littafin, sai ka zo a yi magana da kai a kansa. Jama'a, cewa wai duk malamai sun haɗu kan cewa yaƙin Siffinu ijtihadi ne, na ce kan mu ɓata lokaci, wanda ko je a jiya ko a zaman da muka yi shekaran jiya ne ko mun kawo maganar Masruq wanda yake cewa shi bai san wani irin mutum ba ne mutumin nan. Kafa ku manta Abu Wa'il akan wannan aqidar yake, har fi ta shari'un da ya ga a mashi ai dalili kenan da suka nemi su soke shi ba zai soku ba, shi a mashi yana da silke mai ƙarfi, shi ma aqidarsa kenan. Marwatan hadisin duka can Ishaq annabi Ishaq dan Rahawayhi fa malamin Bukhari ne wanda Balazuri ya karɓa hadisin gunsa. Ishaq dan Rahawayhi ne fa shehin Bukhari da Muslim. Hadisi zai soku. Saboda haka a yadda zancen yake, na ce mu bar shi aje duk malamai sun faɗa, mu kuma sai mu ce masa duk hadisai kuma sun masa, duk hadisai sun masa, ba hadisi ɗaya da ya ba da kafar. Kafin aje ko ina, ni ne ya masa alƙawari duk yadda ya faɗi adadin malaman da suka ce ijtihadi ne, da farko bai isa ya kawo a matakin farko ɗabaƙa ta wanda suka halarci abin da suka ce ijtihadi ne ba, babu ita. Kada ɗauko magana Hassan Basri zai sha kashi a kanta, ba zai ji da daɗi ba. Ba mai sukan wannan yaƙi irin Hassan Basri, ko yana daga cikin manyan masu sukan wannan yaƙi da Muawiya. Duk ɗabaƙar sun la'anci yaƙi. Ɗabaƙar wanda suka zo bayan su da naira ta yawo irin yadda aka yi masa lancin yake ta min wannan cin mutunci, to irin su ne. A ji da kyau. Kuma na ba da misalai a da, yanzu ma zan kuma ƙara wasu. Ga daga kaɗan daga misalan, kuma ina cewa ai inda gaske ce ijtihadi ne, ya ji maganganun da na karanta suna muƙaddima, muƙaddima kuma tana hannunsa, kuma ya rubuta ya yabe ta da duk abin da ya zo a ciki bai togace ba. Da haka yanzu sai ya gaya mana abin da ya sa ya togace, ko wataƙil saboda ni ban da kuɗin da zan lancin. Yawwa, ya yabe ta da duk abin da ya zo a cikinta a rubuce, wa ma kutiba qarra har a lahira wannan baka isa ka canza ba, magana ta kai qudiya al-amru allazi fi tastaftiya. Ka yarda da duk abin ne, kuma a cikin wannan bayanin ka gan shi, kuma inda gaske ne wuyan kai kaurin da kake faɗa, sai ka bani amsa ta ilimi, ba kawai ka ce malamai sun haɗu ba. Me hujjar da ya dogara da ita yi ijtihadi? Ni na kawo wurare a littattafan masu cewa ijtihadi yayi, kuma su suka ruwaito shi, ya ce ƙarya ne ba ijtihadi ba. Ma qataltukum litusallu wala litasumu wala litahujju wa inna ma qataltukum li ata'ammara alaikum. Ban yaƙe ku dan sallah ko dan azumi ko dan haji ko dan zakka ba, ma'ana ba dan Allah yayi ba, ya ce dan in mulki in zama sarki na yaƙe ku. Sun kuma inganta su. Ko ba hadisan nan wannan tana na ciki, maganganun Amr dan Asu suna nan, waƙoƙin Ibn Abi Mu'ayth suna nan. Wa mislu aliyin aliyin taktarihu bi khud'atin wa qad kana ma kharrabta min qablu baniya. Duk maganganun da ka sunan, sai kai talili, kai raddun su, raddi na ilimi, amma ba raddi na kamun ga, raddi na cin mutunci, raddi na ƙarairai, raddi na shaci faɗi kawai saboda kana ganin wata dama ce za ka ɗafi ka tashi kai fuffuki duniya ta ganka aljihun kai cika. Wannan ba daidai ba ne. A nema gun Allah, eh, shi yake yi. Da wannan tana yi da yawa da gaban ka sun yi. Shine na ina ce muku na 23 na lissafa. Na tuno wani mutumin aujar a lissafi na ban sa shi ba. Da na tuno shi sai na ce su 24 ne. Wannan ya tasu, wance ya tasu, wance ya tasu, babu gaira babu dalili.
Ban wanda na shigarwa harka ku kula, duk wanda aka ji mu da shi faɗo mun ne, babu wanda na taɓa afkawa a 24 nan kaf. Kuma musamman shi wanda da aka zo na yi iyayi na da farko na kira shi ma, wanda ban taɓa yi wani haka ba, domin a ɗan samu fahimtar juna. Ya fara ɗan abin da nutsuwa, daga baya na ga ya ɗaga kai, na buɗe na ga kawai ba shi da wani buƙata, yana da hadafinsa a shi maganar lancin ci ba zai saurare ni ba. In ya saurari gaskiyar da nake faɗa mai, wa zai mai lanci? Haka je a yi ma lanci. To jama'an ma'aiki, ga wasu ijtihadatun an ji wannan. Su irin waɗannan malaman da zaka gani ka zaci da gaske suke, kakka ruɗu. Suka mutum yakan zama babba amma ya tuntuɓi abin da baka zato. Shine na ɗan ɗauko wasu misalan in ƙara masa. Maganar sai da gumaka da yake ƙoƙari ya fillo da usulubin da hatta su malaman da suke bashi kariya, don su masu ilimi ne, ba su iya wannan jara'ar ba, wanda suka isan ne sun san isnadin ba zai taɓu ba. An yi iya abin da suka yi ba shi kariya kan yau. In ya tuba a Siyarul Kabir, juz'i na 3, shafi na 105 na Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, almajirin Abu Hanifa, zai ga tabbatar da wannan abu yayi, illa ya bashi kariya ce tawili yayi yake siyarwa, mana ijtihadi. Shi ma a babin ijtihadi suka sa shi. Kaga magana tabbata ba za ta koru ba kenan, tunda shi mutum shekara nawa ne tsakaninsa ma da waqi'a? Shekara nawa ne tsakaninsa da waqi'a? Inda wanda zai iya kore ta su Muhammad ibn Hassan za su kowa iya, dan tsakaninsu da waqi'a ta kace yar kankanuwa, amma bai iya kore ta ba. Hasali ma tawili yayi mata, shi ko tawili dama tashihi. Yace eh, a ga lafazinsa yana cewa a wannan abu da yayi, duk da Masruku ya nuna munin abun, amma mun yi bayanin sa, mun yi bayanin tawilin abun. To a cikin kitabu siyar din wannan bai kawo tawilin da ya ba. Littafin da ya ambata, ina nan na ƙoƙarin in Allah da kafin wannan rubutu ya kammala in sami in ga tawilin me ya ce, tawilin da ya zo da sai da gunki ijtihadi. Hadisi ya inganta, annabi ya daidaita sai da gunki da sai da giya, ya ce haramun ne. Kuma ko annabi bai faɗa ba, ya za a yi a haramta bautar gunki, a haramta mallaka gunki, a halatta sai da shi? Ba zai yiwu ba. To kun ga su manyan malaman da suke ba shi kariya sun yadda hadisin ya abin ya faru, da sun karyata, da bai faru ba za su kowa sani. Wannan kenan. Kuma daga irin abin da suka ce a cikin ijtihadinsa, tone kaburburan shahidan Uhudu, sahabban da suka yi shahada a Uhudu. A duba cikin Mawahibul Jalil, sharhin Mukhtasar Khalil na Shinqiti, juz'i na 3, shafi na 101, ya ciro daga Khattab, al-Imam al-Hattab, cewa wannan abu yana cewa kazalika in uhtija lil maqbarati li masalihil muslimina. Haka nan idan aka buƙatu ga tona makabarta don maslahan musulmi, kama fa'ala sayyiduna Muawiyatu radiyallahu anhu fi shuhada Uhud, yanda shugaban su Muawiya, wai yadda Allah da tabbata gare shi, yayi wa shahidan Uhud. Kaga ita ma nan sun sa ta ijtihadi, tona sijar mai Hamza da aka yi. Ku ji da kyau, a nan Shinqiti yana cirowa gun Haɗabu, tona sijar mai Hamza shi ijtihadi ne, yana da lada kan wannan tonawar ma'ana. To amma shi Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Sa'id Al-Khudri ɗaya daga cikin sabiqun al-awwaluna wanda suka yaƙe shi ya shiga musulunci, sahabban na gaske, Shi kuma ku ji abin da yake faɗa kan tona waɗannan bayin Allah. Yace la yunkaru ba'da hadha munkarun abadan. Bayan wannan aika aika da Muawiya yayi, babu wani munkari da za a musa shi, ba wani munkari da ya kai wannan. Tunda aka yi wannan, to duk wani munkari yanzu a iya yi. Shi Abu Sa'id haka yake. Domin ka ce mun haɗabu ya ce, in ce ni ko ina tare da Abu Sa'id. Kuma ga shi wannan hikaya dan a ga isnadinta, a duba Musannaf na Abdurrazzaq, juz'i na 3, shafi na 536, Ibn Qutayba, Uyun al-Akhbari, juz'i na 1, shafi 255, Safarini, Alwanul Anwar al-Bahiyya, juz'i na 2, shafi 368, Baihaqi da Dalailun Nubuwa, juz'i na 7, shafi 178, Zahabi, Asiru Alamin Nubala na 1, shafi 326, da wani ba iyakar su ba ne kaɗai suka kawo cewa Muawiya ya sa an je an tona sijar mai Hamza. Kuma ga hikayar, ga lafazin Amara ya yi umarni, wato Muawiya, shekara ta 50 da hijira. Wannan lafazin na ɗauko hanyoyin suna da yawa, na Ibnu Uyayna ne daga Abu Zubair, daga Jabir da Abdullah, dan isnadin bisa sharaɗin sahihaini yake, rijalul Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi, kamar wancan na gunki. Ya Umar anna Muawiya amara bi qatla Uhudin fa ukhriju. Ya Umar da aka tone shahidan Uhud, aka fuddo da su ribadan yatasannauna, duk da su a daddaure, aka dinga daddauro su ana fito da su, yatasannauna suna lallan kwashewa, ba su kandare ba, suna lallan kwashewa. Fa asabatil mishatu rijla rajulin minhum. Sai al-mishatu, wato dundurusu, ya sami kafar ɗaya cikinsu, famfaɗarat daman, jini ya fito cikinta. Faƙala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce la yunkaru ba'da hadha munkarun abadan. To ni ka gani irin abin da ya dagan hankali. Shi yanzu Abu Sa'id ɗin nan sahabi ne, gaba yake da wancan nesa, ga yadda ya kira abu, kuma abin da a hankalce ma a kalle shi, da aka tona ɗin nan nesa aka kuma mai da su, an ce ruwa za a jawo. Da wani karatu zan fito muku da shi. To a nan nake faɗa rijla rajulin a wannan riwayar. Riwaya ta gaba ya ce rijla Hamzata, kafar jarmai Hamza. To wato Ibnu Abi Shayba, Allah ya mana afuwa baki ɗaya, tare da girmansa, ina son nuna muku irin abubuwan da in na yi karo da su suke ɗaga hankali. Duk inda magana ta zo, ko daga annabi ko daga sahabbai ta inganta kan Muawiya, sai ya canja ta, ba zai taɓa faɗa ta yadda take ba. Ibn Abi Shayba ai shi yasa da ya tashi cewa kawo hadisin akwai ko itirab ko sai ɗauko riwayar Ibn Abi Shayba. To amma saboda lokaci da na zo da Ibn Abi Shayba, mu karanta ku ga irin yadda ya batar da ma'anar gaba ɗaya. A hadisin gunkin ma haka ya batar da ma'anar gaba ɗaya. To irin wannan shi yasa na fahimci da matsala. Yanzu hadisin gunki mun karanta shi jiya, kun ji shi a nan Ansabul Ashraf, kun ji yadda ya fidda shi daki daki. To ku ji yadda shi kuma Ibn Abi Shayba ya da shi, yadda shi kuma zai ɗauko a matsayin ya nuna wai kamar wani ittirab ne a hadisi. Law a'lamu annahu yash'isu, maimakon ya gare mu, to an ka koma kalmar yash'isun aluga sai kaga ta canja abin, ta canja abin da ake nema lagarin tuha. Amma an koma duk sauran hanyoyin ya gari mu ne, sai kawo wani abu ya canja ma'anarta. Walakin akhafu an yu'azzibani wa yaftinani, ko fa yaftinani da muka karanta a can, sai ya ce fayamna'ani, sai ka kuma neman ma'anar ka ga ta ɓata.
Kalmomin ma an canja su yadda za su ba da wani abu daban. Sannan fasa'ala an hafa ila ina limu auye nan ma sai cire. Sa'al annabi ila aka ce tawana ce sai cire. Kawai sai kawo wallahi ma adin ayyur rajulaini, sai kuma cire Muawiya din, sai jumla ta zama gaba ɗaya gairu mufida. Allahu alamu, tsoro ne na abin da shi Masruq din yake faɗa na datsa kai ko azabtawa, ko kuma wata kaddara ce ta Allah aka rubuta wa bawa Allah masa. Amma dai haka yi caccanta abubuwa. Shi yasa nake ce ai a hankali. Masalan da mutane suna ganin ni suke kalla, amma ya kamata su kalli hakikata. Kuma yau ku gafarce ni, zan dan mammatsa gaba da abin da ni in an ce zan yi a rayuwata ba zan yarda zan yi, amma saboda na ga wannan akwai yanayi na hauka a kwakwalwarsa, ya wajaba a tare shi don mutane su fahimci munin da yake al'amarin. Kun ga wannan zance na batun toni kaburbura da ake ƙoƙarin ma Abu Sa'id a riwayar da aka rawaito ya ce musiba ta faru daga yau babu wani munkari da za a komo, duk wani munkari bai kai wannan. Suka tace suka ce ijtihadi ne. Sayyiduna radiyallahu anhu ya tona su har ta kai ga dukan kafa jini na fita. Akwai riwayar da ta zo Abu Sufyana ya je ya hauri kabarin nan da kafarsa, ta inganta kuma kafin ɗansa ya zo ya wannan tonawar, kuma sun sani. Na sani ni ma jahili ban je su wallahi ba yadda za san wannan abubuwan su kuma ya zama ba su san su ba. Ya faɗi kalmomin da ya faɗa miyagu, kuma su suka inganta an in kuma za su ga girman wannan Abu Sufyan nan a rayuwar yana fa cikin Muslim na ka a muqaddima ta ɗaya da Sayyidina Salman al-Farisi da Sayyidina Abu da Suhaib Rumi da Bilalu suna zaune, ya zo ya wannan musuluncin ƙarya yana zariya, suka kalla suka ce wannan ba abin da ya dace da wuyan nan nasa illa asari wannan kun tukurmin magaucin Allah, wuyansa kamata ya asari shi. Ma aka za suyufullahi ma aka za min aduwillahi, saboda irin abin da yayi wa Allah. Su Bilal suna bakin cikin dai annabi ya kawo mai da kai, kamar an nuna musu abin da yake jiran annabin a kansa. Ku kula da yadda abin nan ya faru. Sai na Abubakar da kansa ya gaya za su faɗi wannan ya musulunta, kuma gashi babba irin wannan kan babawa, kuma waye ce gashi a girma irin na Sayyidina Umar, ya ce a taquluna hadha li sayyidi Quraish wa shaykhiha, ko li sayyidihim wa shaykhihim, a wata riwaya shugaban Quraish babban ciki kuke ga wannan ne yana ganin ya jubbu ma kana qablahu ya musulunta. To amma ya ta kaya dan ka san dai ba zai mai wannan yaban yana kafirci ba, dan zai zama kuma nan ka tashe shi daga aiki. Ina wani yajibi kuma take. Da annabi ya ji labari ya ce cewa da sayyidina Abubakar, to wannan kalmar da ka gaya musu idan ransu ya so su da ita wallahi Allah ma ya kullace ka kansa. Na'am ya rasul, ce ƙwarai, in yakun aghdabtum faqad aghdabta rabbaka azza wa jalla. Kaga annabi wannan kallon yake masa shi ma kenan. Dan kashi ya goyi bayan kan cewa wuyan Abu Sufyan ba abin da zai tsarkake shi sai takobi. Saboda haka yanzu ka jawo mu wasu baituka ana maganar annabi ya ce ar-rakib wal qa'id was sa'iq, gashi a cikin Muslim, a cikin Musnad, ga ra'ayin sahabbai kansa, gashi kuma sai na Abubakar ya musu gyara irin yadda yanzu muke da su. To ku kalla, annabi ya ƙyale sai na Abubakar ya kuma bayan Bilalu bawan da Abubakar ya yanta, ya ce kuma in Bilalu ya fushi da shi ya shiri fushin Allah. Shi da yake ba mai kangara ba ne garzaya da gudu ya ce da su Bilalu, bayin Allah, magana da ne muku kan Abu Sufyan hala ba ta ɓata ranku ba. Suka ce kar ka damu dan uwanmu, Allah ya maka gafara ba komai. Ma'ana in ma mun damu mun yafe maka. Sannan sai na Abubakar ya kuɓuta. To ka kalli kai da dukkan yadda kake faɗa.
In ga da yadda sai Abubakar ya kwaci kansa kan goyon bayan su Abu Sufyan. Annabi ga abin da ya gaya mai, ya shiryi fushin Allah, ya je wa Allah da wala'i ga Abu Sufyan. Yana Muslim wannan, yana Ahmad, Musnad na Ahmad, yana littattafai da yawa. Na kawo shi a cikin muqaddima ta ɗaya. Jama'ar Annabi, maganar nan ta wuce duk yadda ake ɗaukar ta. Wato ana jina mu kalli zancen, shi ya je ya hauri kabarin, ya zagi Jarmai Hamza saboda ‘'ya'yansa biyu a ranar aka kashe su a Badar, sai bi Ali ya kashe su. Shi ma Jarmai Hamza kuma shi ya kashe mai sirkinsa, shi ya kashe anninsa, shi ya kashe ɗan uwansa, ya je haure shi. Bayan ɗansa ya zama sarki, ce to gashi duk abin da kuka ga mai, abin da kuka karɓe mana yanzu mun karɓi fiye da shi a hannunku. Ya haure shi ya faɗa masa wannan. Malaman nan suka iya suka ce tona kabarin nan da aka yi ijtihadi ne na maslahan musulmi, wallahi intiqami ne. Bari in fito da wani abu mai nauyi da zai nuna muku haka. A nan muqaddima na faɗe shi, na kasa rubuta, an na rubuta shi na goge nauyinsa da muninsa. Su ba su yarda da Annabi a ransu ba. Shama wannan, Umawiya wannan, a duba cikin Mizan Itidali na 4 shafi 390, cewa suka yi gawar Annabi tana ɗoyi a ƙarfi. Wallahi Jama'a, Zahabi kuma ya goya musu baya kan haka, ya yi ta bayani kan inganta magana. A duba za a gani a Mizan Itidal a juz'i na 4 shafi na 390. Wannan shi yasa da ya zo kan maganar kashkul, na ce Allah sarki, bai san komai ba wannan. Ya ce kashkul guda biyu ya sani, ɗaya na ɗan Shi'a ne, ɗaya na Rafidi ne mai halatta luwaɗi. To da ya san suwaye Banu Umayya da bai wannan maganar ba, ko dai ya basu ko dai da magana halatta luwaɗi, dan da ya san yadda suka yi da wannan kujerar ta ma'aiki. In ma abin da ya faɗa cewa gaske ne akwai kashkul mai halatta luwaɗi, to wallahi daga gunsu musibar ta taso. Wallahi tallahi su suka shigo da wannan musibar, Banu Umayya su suka shigo da ita cikin al'ummar ma'aiki. Sani ne bai ba. A wani abu, littafin da ya faɗa na Kitabul Wutri aina Nasibawa ne. Alhamdulillah, shi kansa bai ce a littafin Baharani na ciro ba, na faɗa na Suleiman da Bagdadi na ciro, haka ne? To amma misalin da zan bashi, wani abu da bai sani ba, Kitabul Wutrin nan ba zan kama suna ba, amma zan mayar mai da shi, na ja masa layi da jan biro, ya duba shafi na 14 a Kitabu Salatul Wutri, zai ga sun faɗi wata magana. Mawallafin wannan littafi yana cikin almajiran wani katafara wanda ya mai da mutane Nasibawa a duniya. Ba zan kama sunansa ba, zan ba shi inda zai je ya gani, dan ba na son ɓata mutane. In ya koma tarjaman wannan malamin wanda ya wannan rubutun da suka ce da shi ya tasirantu, to ya koma tarjamar ‘'yan uwansa Nasibawa, shine Shaukani cikin Albadur Ɗali, ya koma juzu'i na 1 Shafi na 237, tarjamar malamin wannan marubucin littafin. To in ya gama karanta ta, sai ya zo ya bani bayani. A nan zai ga suwaye masu halatta luwaɗi ƙarara. Shi ya ciro a littafin masu halatta luwaɗi, shi ya ciro, sani ne bai ba. Da littafi na bashi ya bi wannan, ya duba shafi na 14, na ja layi, ya duba sunan malamin da aka faɗa shafi na 14, ya koma Albadar Ɗaliya na ɗaya shafi 337, ya ga bayanin da Shaukani ya kansa, sai sa shi ya ciro a littafin masu halartar luwaɗi, ba ni ba ne. Kun ji wannan? Wani abin da ya fi wannan girma, ɗan misali da na kawo a muƙaddima akan Banu Umayya da irin taɓara da ta'adin da suka yi akan karagar manzon Allah, juz'i na 2 shafi na 422. Ai ku tuna, za ku ga na ce abin ba zai faɗu ba, amma dai a koma littattafai a yi bincike. Na faɗa? To, wataƙila ƙaryar bahasi yake, da ya yarda da abin da na faɗa ya nutsa, da ya ga al'amuran da ko dai ya bar su ko kuma kar ya kuma buɗe baki ya maganar an ciro magana a littafin wani malami mai halatta luwaɗi. Da ya yi wannan binciken da na gaya mu. Jama'a, halibobi 12 da annabi albishir da za a yi su gawurtattun waliyai, wanda Ibn Taymiyyah lissafa su. To a sha biyun da Ibn Taymiyyah lissafa ba zan kama suna ba, wanda ya cire Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Ali ma ya ce da ta ba kai ya sa waɗannan 14 a cikin sun 14. To ya daɗa koma ya nutsa ya gani. Bar in ciro masa wata daga irin wanda na ƙyale na ce mutum ya nutsa ya gani. Bari in ɗan ƙara gaba, kuma wasu suna nan fiye da ita. Ga abin da yake faɗa. Ibnu Aisha ya rera wa Amirul Mu'minina wani waɗannan baituka: inni ra'aitu sabihatan nafri huran nufina ko nafaina azimata sabri misla al-kawakib fi madali'iha ba'da al-isha'i adafna bil badri wa kharajtu abdi al-ajra mutasiban farja'tu mawfuran min al-wizr. Fadariba Amirul Mu'minin hatta alhada, ya hau bori har yi ilhadi, yayi wa Allah kangara. Wa qala ya gulamu, ya ce da mai jan waƙar, yaron da yake jan waƙar, isqini bis sama'i sabiqa sabi'a, zuba min giya isha. Yana cikin 12 can da Ibnu Taymiyyah lissafa, ya cire Sayyidi Ali, ya cire al-Imam al-Hasan, ya ce musu wannan yabon. Shine wannan magana, shayar da ni. Fasa qauhu, aka zuba masa giya ya sha. Sun makala, sannan ya ce a'id bi haqqi Abdi Shamsi ko bi haqqi Abdi Shamsi. Kun ga karatun ya fito? Ƙara zuba mun in kuma sha, saboda kakansa wane ya faɗi suna Abdi Shams. Fa a'ada, aka kuma zuba mai tambulan na giya. Sun makala a'id bi haqqi Umayya, kuma zuba mun wani dan kakansa Umayya. Fa a'ada, aka kuma zuba masa. Sun makala, sai ce a a'id bi haqqi fulani, sai aka koma wannan saboda an zo gurin a'id bi haqqi fulani, a'id bi haqqi fulani, hatta balaga min al-muluki nafsahu, har ya zo kansa. Shine magana. Faqala, sai ce a'id bi hayati, ƙara zuba mun saboda rayuwata. Faqama ilaihi, ya bugu gaba ɗaya, da haka ya tashi. Fa akabba alaihi, ya rufu akan shi wannan yaro. Falam yabqa udwun min a'da'ihi illa qabbalahu, wa inda bai tsotsa ba a jikinsa. Wa ahwa ila hanihi, ya hari azzakarinsa. To da ya hari azzakarinsa, ja'ala ibnu Aishata yadummu fakhidhaihi, sai shi wannan ya haɗi cinya, ya haɗi cinyarsa. Faqala, ya ce wallahi alazim la tarimu hatta uqabbilahu, ba za ka batsa ba sai na tsotse shi. Fa abdahu lahu, ya bayyana masa shi. Fa qabbala ra'sahu, ya tsotsi kansa. Summa alqa alayhi siyabahu, ya cire kayansa. Wa baqiya mujarradan, ya haihuwa uwarsa, ila an atau bi misli, sai da suka zo mai da wasu kayan. Wa haba lahu 1000 dinar, ya bashi dinari 1000, suka kore kayan. Ila qawli liman sa'alahu an al-kiswati allati ra'aha alai, da aka gan shi da kayan khilafa a jikinsa, ina ka samu wannan sata kai wa Amirul Mu'minina?
Sai ce a gannaitu baina yaday amirul mu'minin sautan fakafara wa taraka salata wa amara li bi hadha al-mali wa hadhihi kiswa. Ce waƙa ne mai ya kafirta, yi ilhadi, ya cire kayansa ya samu. Aka cire Sayyidi Ali, aka sa wannan a gurbin. Wannan yana cikin wanda aka cire Sayyidi Ali aka sa shi a gurbin sa. Ya duba littafai, hanya bakwai ce ta kawo wannan magana, hanya bakwai. Jama'a, ku gafarce ni, zan faɗi wata. Ku gafarce ni, musibar shi ya kamata ku fahimci me yasa na tunzura nake wannan. Ko in shiru? Wannan abu da suka kawo, da suka san zai zama matsala ga halifofin da suke kaddasawa, ko kun san sun nasauta wa ma'aikin Allah? Wallahi kwabo da kwabo, wallahi kwabo da kwabo sun nasabta wa ma'aikin Allah. Inna a ƙyale. Ku bari a faɗa littafin, kuma littafin mu manya. Ka duba hadisi na 2660 a Mu'jamul Kabir, ka duba shafi na 12, juz'i na 12, shafi na 531 cikin Tarihu Dimashqa, Muktara ta biyu, shafi na 61. Abin takaici ga lafazin, wai wannan shamawan ne su kuma waɗannan matsiyata da suka yaƙe shi shekara 21 suka shigo su suka mai da addinin nan haka. Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ji wai. To me son ya ga maganar da abin takaici a Majma'u aka ce ta inganta, juz'i na 9, shafi na 216, hadisi na 15108, suka ce yana yi wa Alhassan da Husaini irin wannan abu.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل
أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا.
أستغفر الله أبدا.
أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا.
أستغفر الله أبدا.
أستغفر الله
دائم، أستغفر الله أبدا.
Buɗe fa.
أستغفر الله، أستغفر الله دائما، أستغفر الله أبدا. أستغفر الله
دائم، أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم، أستغفر الله أبدا.
أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله دائم أستغفر الله أبدا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي
لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. عليكم السلام. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم.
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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الحمد لله والشكر لله, أزكى الصلاة وسلامي لرسول الله.
الحمد لله والشكر لله, أزكى الصلاة وسلامي لرسول الله.
الحمد لله والشكر لله, أزكى الصلاة وسلامي لرسول الله.
الحمد لله والشكر لله, أزكى الصلاة وسلامي لرسول الله.
صل وسلم لأحمد من سرى في الليل كي ينظر المظهر.
صل وسلم لأحمد من سرى في الليل كي ينظر المظهر.
محمد محمد لا الآني صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد
يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الله kar ka riƙe mu, Allah kar ka riƙe mu, Allah kar ka riƙe mu.
Allah ƙara ma imani.
لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، له النعمة وله الفضل، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره المشركون. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Yau ranar Juma'a 22 ga watan 8, hijira ta 2014, zama na musamman kenan kuka saurara.
Wanda shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya gabatar
a masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke Gwale.
Wanda ni Annajjar Kodin Santa ne tattaki wajen ɗauko muku. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 003768363 1.